Da kai nake mai kallo, ko ka ƙi ni ko ka so ni, jawwalar tana kanka. Tsofan nan ya riga da ya kai ni kwano, dole sai na furta. Da farko dai na ce 'yan Najeriya, don Allah ku yi haƙuri. Sannan ku dunƙulo muna dubun addu'a zuwa gurin Rabbani. Allahu Sarki Subhanahu wa Ta'ala wanda ya yi ni ya yo ummina. A'a fa, na ce kawai ku saurara 'yan Najeriya, ku yi haƙuri mana, Baba Atiku ai mai gidana ne. Ko don kun ga har yanzu ban rera masa waƙar nan da nake ta kai ba, ku yi haƙuri mana, ku bari zan roƙo mana shi ya dawo takarar nan. Saboda tsofan nan mun riga mun lura ga baki ɗaya Najeriya ba son mu yake ba, baya ma ra'ayinmu. Mun lura da tsofan nan tuntuni fa ba ma ta mu yake ba, Najeriyan nan gabaki ɗaya. Ba ma kula mu yake yi ba, mun riga da mun ankare tuntuni. Amma ku kwantar da hankalinku 'yan Najeriya, insha Allahu bi iznillahi. Albarkacin kun fa ya ƙulu, albarkacin salatin Manzo Mahamudu, albarkacin Muhammadun Rasulullahi. Yanzu za mu yi wa Annabi salati, muna roƙo kuma a gurin Ubangijinmu albarkacin Allahumma salli ala Muhammadu, dan darajar salatil Fatih, Allahumma salli ala Muhammadu bil Fatihu lima hulika wal khatibu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadarihi wa miqdaril azim. Baba Buhari, ka buɗe kanka, kar ka ɗauke mu jahilai wawaye don ka sa an rufe muna makarantu a Najeriya. Kar ka sa kanmu ya rufe, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ne gatanmu. Ka saurara ka ji abun da zan furta maka yanzu, ka ji da kanka, na san kana sani. Najeriya mu mun gano tsofin ga ba ƙaunar mu yake ba, a zo kawai a yi canji. Zo a yi canji, sake sake, canji canji. Mu yanzu mun gano Najeriya ɗan tsofan nan kai ba fa son mu yake ba, sake sake, sake sake sake, canji canji, a zo kawai a yi canji. Canji canji. Ko dai to dole ne in zano, in zayyano sunana, in ɗan kira 'yan APC wai in suna sauraro na. Tsofan ga ya hau mulki kai shekara nawa ce yayyo, shekara ma ta ninka mulkin nasa ko kan tsari, ai double ne yayyo, mi shekaran nan sun nuna.